Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Finrex on the beat.
Babban Bankin Najeriya ya fitar da sabbin dokokin ƙayyade yawan kuɗin da mutane da ƙungiyoyi za su iya cirewa, wanda zai fara aiki daga ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2020, kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito. Gidan talabijin ɗin Channels ya rawaito cewa kamar yadda sabuwar takardar da ta fitarwa bankuna a ranar Talata ta samu saka hannun daraktan kula da bankuna Haruna B. Mustapha, mutum ɗaya zai iya cire ₦100,000 ne kaɗai a cikin mako ɗaya a cikin banki, POS ko kuma ATM, yayin da ƙungiyoyi za su iya cire ₦500,000 ne a mako ɗaya. An ƙara da umartar bankuna da su dinga zuba takardun kuɗi ₦200 kaɗai zuwa ƙasa a ATM ɗinsu. Mafi yawan kuɗin da za a ringa cirewa daga banki wanda mutum ɗaya zai iya fitarwa shine ₦100,000, sai ƙungiyoyi za su iya fitar da ₦500,000 a kowane mako. Kuɗin da za a fitar sama da hakan za a caji kashi 5 ga mutum ko kashi 10 ga ƙungiyoyi. Cek sama da na ₦50,000 ba za a iya biya ba, yayin da ƙololuwa wanda shi ne ₦10,000,000 har yanzu dokarsa tana nan. Mafi yawan kuɗin da za a fitar daga ATM a kowane mako zai kasance ₦100,000, yayin da ₦20,000 za ta zama mafi yawa a rana. Takardun kuɗi daga ₦200 zuwa ƙasa ne kaɗai za a dinga.